رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drone Beat News, muryar Birtaniya, muke gabatar muku da labaran duniya. Da farko ga kanunsu. Jihar Borno ta yaba wa asusun tallafawa yara UNICEF bisa tallafawa yara 200,000 da yaƙin 'yan tada ƙayar baya ya daidaita su. Ƙasar Qatar ta fara ramuwar gayya a rikicin ƙasashen Gulf. Jam'iyya mai mulki ta APC ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Nasarawa da aka gudanar. An gargaɗi mata akan sanya girar idon zamani. Waɗannan da ma wasu za ku ji su a cikin labaran duniyar na yau, 27 ga watan Mayun shekara ta 2018, tare da ni Sani Hamza Funtuwa. Yanzu kuma ga labaran B da B. Jihar Borno ta yaba wa asusun tallafawa yara UNICEF bisa tallafawa yara 200,000 da yaƙin 'yan tada ƙayar baya ya daidaita su. Gwamnatin jihar Borno a ranar Asabar ta jinjina wa asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF bisa tallafin da suka baiwa yara 200,000 da yaƙin 'yan tada ƙayar baya ya daidaita su. Alhaji Yahaya Ɗankoli, babban sakatare a ma'aikatar kula da harkokin mata ta jihar, shine ya yi wannan yabo a lokacin da yake karɓar ababen hawa da kuma akwatunan baiwa yara kariya da hukumar UNICEF ta ba da a Maiduguri. Ɗankoli ya ce kayayyakin da hukumar ta ba da za su tallafa wa ma'aikatan ma'aikatar wajen ganin sun kare rayukan yara da kuma tallafa musu a cikin karkara. Ya bayyana cewa rashin ababen hawa da kuma kayan aiki da za su kai su ƙauyuka daban-daban da ta'addancin Boko Haram ya shafa su ne matsalolin da ma'aikatar take fuskanta. Amma a sanadin wannan tallafi na hukumar UNICEF, ma'aikatar za ta samu damar zuwa ƙauyuka a faɗin jihar don ba su tallafi. Babban sakataren ya bayyana cewa ma'aikatar tare da haɗin gwiwa da UNICEF a baya-bayanan ne suka yaye marayu 1,700 waɗanda aka horas da su kan sana'o'in dogaro da kai a cibiyoyin koyar da sana'o'i da ke a jihar. Mr. Samuel Manyok, manajan ba da kariya ga ƙananan yara na hukumar UNICEF, ya ce hukumar ta ba da tallafi kan fannonin abinci mai gina jiki tare kuma ba da kariya ga ƙananan yara sama da miliyan 1 waɗanda yaƙin 'yan tada ƙayar baya ya shafa. Manyok ya ce wannan tallafi da suka ba da a Maiduguri sun yi shi ne bisa ƙudurin aniyarsu na baiwa waɗanda yaƙin 'yan tada ƙayar baya na Boko Haram ya shafa a yankunan arewa maso gabas. Ƙasar Faransa za ta kasance mai shiga tsakani a rikicin Libya. A ranar Talata mai kamawa ne shugaban Faransa Emmanuel Macron zai gana da wasu magabatan Libya a Paris na ƙasar Faransa. Taron zai haɗa da Firayim Ministan ƙasar Fayez Al-Sarraj, Janar Khalifa Haftar, shugaban Majalisar Wakilan ƙasar Aguila Salah Issa da shugaban kwamitin zartaswa Khalid Al-Mishri. A wannan ganawa shugaban Faransa na fatan samun haɗin kan shugabannin domin kawo ƙarshen tankiyar da ake fuskanta tare da taimakawa don samar da gwamnati a ƙasar da za ta samu goyon baya daga ƙasashen duniya. Shugaban Faransa ya gayyato ƙasashen da ke da hannu a rikicin Libya da sauran shugabannin ƙasashe aminan Libya da za su iya taka gagarumar rawa a zaman taron na Paris don kawo ƙarshen rikicin ƙasar gabaki ɗaya. Ƙasar Qatar ta fara ramuwar gayya a rikicin ƙasashen Gulf.
Qatar ta ɗauki matakin ramuwar gayya ga ƙasashen da suka ƙaurace mata, inda ta kafa dokar ga dukkanin 'yan kasuwa da su daina sayar da kayayyakin ƙasashen da suka ƙalubalance ta. Ma'aikatar tattalin arziki da kasuwancin Qatar ta ba da umarnin cewa daga yau dukkanin 'yan kasuwar ƙasar su daina sayar da kayayyakin ƙasashen Saudiya, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Misra da Bahrain da suka sanya mata takunkumi. Ma'aikatar ta ƙara da cewar za ta bi sahu ta tabbatar da 'yan kasuwan sun daina sayar da kayayyakin ƙasashen. An bayyana mutuwar sojojin Saudiya shida a Yaman. Biyu daga cikin sojojin sun rasu ne a yankin Jazan, a yayin da ɗaya ya mutu a yankin Najran, ɗaya kuwa a yankin Hures, sauran biyun kuwa ba a fitar da wata sanarwa ba a kansu. Ba dai bayyana dalilai da lokutan da suka rasa rayukan nasu ba. A ƙarƙashin jagorancin Saudiya, wata rundunar haɗin gwiwa ta fara ƙaddamar da hare-haren ƙalubalantar ƙungiyar Houthi a ranar 25 ga watan Maris, shekara ta 2015 a ƙasar ta Yaman. Wata ƙungiya mai zaman kanta a Najeriya ta ce bayar da ilimi kan jinin haila shine zai samar da kammalalliyar mace mai cike da haiba a cikin al'umma. Wata ƙungiya mai zaman kanta a Najeriya mai suna Princesses Attaining Defining Stages FAT a ranar Lahadin nan ta ce bayar da ilimi kan jinin haila da kuma ilimi kan tsaftar jiki su ne za su taimaka wajen bunƙasa rayuwar 'ya'ya mata tare da kuma kawo kyakkyawan sauyi a cikin al'umma. A gobe ne za a buga wasan taka leda tsakanin Najeriya da ƙasar Demokaradiyyar Congo. A gobe ne za a bayyana soyayyar ƙwallon ƙafa da kuma tsoron cutar Ebola a wani wasan taka leda da za a buga tsakanin ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leopard da ke Demokaradiyyar Congo. Sai dai ana ci gaba da ɗoki gami da shakku akan wannan wasa da za a buga a gobe, musamman ma na ganin yadda yaduwar cutar ta Ebola ta mamaye Demokaradiyyar Congo da kuma yadda cutar ke mamaye ƙasashen Afirka ta tsakiya. Duk da cewa akwai tabbaci daga ma'aikatar lafiya da kare yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC, ana ci gaba da ɗaukar muhimman matakai na ganin an daƙile shigowar cutar Ebola daga wasu ƙasashe zuwa Najeriya. Ba da wannan tabbaci na kariya daga cutar Ebola daga manyan likitoci bai gamsar da 'yan Najeriya ba. Wasu ma na ganin cewa ya kamata a ɗage wasan ko kuma a dakatar da shi gaba ɗaya, musamman ganin yadda Demokaradiyyar Congo ke fama da yaduwar cutar ta Ebola, wanda hakan ka iya kawo ƙalubale ga fannin lafiya na Najeriya. Jam'iyya mai mulki ta APC ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Nasarawa da aka gudanar. Hukumar gudanar da zaɓe mai zaman kanta ta jihar Nasarawa ta fitar da sakamako inda ta bayyana cewa jam'iyyar APC mai mulki ita ce ta lashe dukkanin kujerun ƙananan hukumomi da aka gudanar a jihar Nasarawa. Mr. Henry Omaku, shugaban gudanar da zaɓen, ya fitar da sakamakon ne a yau Lahadi a shalkwatar hukumar da ke a Lafiya. Ya bayyana cewa jam'iyyun siyasa uku ne suka shiga wannan zaɓe: jam'iyyar APC mai mulki, jam'iyyar Social Democratic Party SDP da kuma jam'iyyar Advanced Democratic Party ADP, waɗanda suka yi takara a ƙananan hukumomi 13 da ke a jihar, yayin da jam'iyyu 21 ne suka tsaya takara a matakin kansila a gundumomi 147 da ke a jihar, inda kuma jam'iyyar APC ce ta lashe gaba ɗaya ƙananan hukumomin da gundumomi na jihar. Ƙasar Spain ta ceto rayukan baƙin haure 400 a tekun Bahar Maliya. Hukumar bayar da ceto ta ruwa ta ƙasar Spain ta ce a ranar Lahadin nan ta ceto sama da baƙin haure 400 waɗanda suke da ƙudurin tsallake Bahar Maliya daga yankin arewacin Afirka. Hukumar ta ce ta ceto rayukan mutane 115 waɗanda suke tafiya a cikin ƙananan jirage guda biyar, kwana ɗaya bayan da ta ceto rayukan mutane 293 daga jirage tara. An gargaɗi mata akan sanya girar idon zamani. Wata likita, Dr. Ayofo Adeyemi, a ranar Lahadin nan Ta gargaɗi mata akan sanya girar idon zamani wacce take ƙara kyau tare da kuma sanya farin ido a cewar da yawan mata. Adeyemi ta shaida wa manema labarai cewa akwai babbar matsala da ke tattare da sanya girar idon, wacce ta haɗa da cutar olsa, lalata asalin girar idon tare da kuma rage ƙarfin ganin ido da dai sauransu. Ta ce a yanzu sanya girar idon zamani ya zama tamkar wani ado ga 'ya'ya mata, waɗanda suke ganin hakan ne zai sa su shiga gari ba tare da sun duba babbar illar da ke tattare da shi ba, inda take ganin cewa garin neman ƙiba ne ake nemo rama. A cewarta, asalin girar ido tana taimakawa wajen rage shigar datti a cikin ido tare da kuma rage zufa, cutar bakteriya da dai sauran abubuwan da ka iya shiga ido, wanda girar kan taimaka wajen kare dukkanin abin da ka iya kawo wa idon barazana. Adeyemi, likita a babban asibitin Mushin da ke Lagos, ta ce girar idon zamani ba za ta iya kare datti daga shiga cikin ƙwayar ido ba. Duka-duka kuma abin da ya sawwaka cikin labaran duniyar na daren yau kenan daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya, wanda ni Sani Hamza Funtuwa na karanto.